Saƙo ne da tunasarwa ga 'yan uwanmu Hausawa wanda suka samu kansu, zan ce, a cikin addinin Kiristanci. To za mu yi jan hankali da kuma kira saboda kalmar da suke furta wanda mu ta yi mana tsauri a kunnenmu kuma za ta yi tsauri a kunnen 'ya'yanmu, kamar yadda suke rera wata waƙa gashi nan ana watsa ta a social media. Hausawa ne 'yan uwanmu amma Kiristoci ne, suna Isa Almasihu ɗan Allah. To shi addini duka, da addinin Kiristoci da addinin Musulmai, addini ne dukan mu bayin Allah ne, kuma ba a hana kowa yi addininsa ba. In za ka yi addinin Kiristanci ka yi, in za ka yi addinin Musulunci ka yi. Domin me? Allah yana cewa la ikraha fid din, babu takurawa a addini a ce dole sai ka bar addininka ka yi addinin wani. To amma wajibinmu ne, musamman mu musulmai sufaye, musulman gaskiya, musulman Allah, musulmai na manzala sallallahu alaihi wasallam, aiki ne a gare mu wanda wajibi ne mu yi. Wajibinmu ne mu rinka shiga garuruwa da ƙauyuka muna ma 'yan uwanmu Hausawa wa'azi da kuma faɗakar da su abin da ya shafi addinin Allah. Shine aikin da Allah ya turo mu, wajibinmu ne akan haka. Sa'annan ba laifi ba ne su ma Kiristoci su shiga cikin musulmai su yi musu wa'azi. In musulmi ya yi ra'ayi ya ga shi addinin da yake so ya shiga Kiristanci ne, babu laifi. Sannan babu laifi shi ma musulmi ya shiga wurin Kiristoci ya je ya musu wa'azi, ya tallata hajarsa, ya tallata addininsa. Wannan babu laifi a cikin ƙa'ida na zamantakewan yau da gobe. To amma akwai abin da za mu iya gani, musamman ana yaɗa shi da yarenmu kuma mu samu daga cikin mutanenmu Hausawa. In muka gani irin haka, dole za mu zo mu faɗakar da al'umma, su ma mu faɗakar da su akan irin kalmomin da take fita daga bakin su. Kaburat kalimatan takhruju min afwahihim iya yaquluna illa kaziba. Amma ba muna against kowane addini ba ne, kowa ya addininsa kuma kowa ya tallata addininsa. Idan Kirista ya fi so yana tallata addinin Kiristanci a wurin musulmai, to ku ƙyale shi. Idan musulmi ya fito yana tallata addinin Musulunci a wurin Kiristoci, shi ma ku ƙyale shi. Wa man sha'a falyumin wa man sha'a falyakfur. Wanda ya ga dama ya imani, wanda ya ga dama ya kafirce. Ai akwai wani bahillatahi da ake kira Evangelist, ai yana nan yanzu yana shiga ƙauyuka yana tallata addinin shi na Kiristanci, kuma ba a hana shi ba, kuma babu wanda ya hana shi ya tallata addinin sa. Ya kamata mu ma 'yan ɗariƙu sufaye musulmai na gaskiya mu miƙe mu rinƙa shiga cikin dazuzzuka muna faɗakar da 'yan uwanmu waɗanda suke ba musulmi ba addinin Musulunci. Wanda Allah ya bashi niyyar shiryuwa zai shiryu ya ansa addinin Musulunci ba da faɗa ba, ba da zagi ba. To amma waɗannan Hausawa ne, mutanen Nijar ne, Hausawan Nijar ne, da Nijar da Najeriya gabaki ɗaya abu ne guda ɗaya. Hausawa ne daga Nijar, dan a cikin waƙan a ƙarshe za ku ji yana ambatan Zandar. Ga su dai Hausawa ne, amma kalmar da suke faɗa a waƙa ta yi mana girma, wanda wajibi ne mu zo mu yi musu nasiha, su ma mu sanar da su, kuma mu tura musu da saƙon Allah da saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallama akan addinin Musulunci. Wannan aikin mu ne, ya kamata mu ɗan ɗariƙu sufaye mu tashi mu shiga mu ƙauyayyuka da dazuzzuka. Muna da maguzawa wanda za ga Hausawa ne ras, amma kuma za ka samu ba musulmi ba ne, waɗansu ba su da addini. To bari sanya muku ku ji abin da yake fitowa daga bakin waɗannan mutane, sai kuma mu zo mu musu nasiha domin ƴan uwanmu ne Hausawa. Wajibi ne, watakila saƙo ne bai isan musu ba, irin saƙon da suka samu kenan. To ba laifi kuma in musu wa'azi zuwa ga addinin mu, kai kira zuwa ga addinin ka, kowane addini kake babu laifi, amma kar ka kushe na wani, kar ka zagi na wani. Bari sanya muku ku ji.
Isa Almasihu dan Allah. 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 Mai waƙar ne da kansa zai waƙar. Isa Almasihu dan Allah. Mai waƙar ne da kansa zai yi ta. Isa Almasihu dan Allah.
Alhamdulillah yan uwa, wannan da kuke gani Bahaushe ne, ɗan uwanmu, a ɗan Nijar ne, ɗaya daga cikin Hausawa na Nijar. Kun ji ma yadda ya karanta ƙul huwallahu gabaki ɗayanta a cikin waƙa. To kaga wannan dole ne ya sanya mu mu musulmai. Don haƙiƙanin gaskiya babu inda ya ganta a ɗauki Ƙur'ani a sa mai waƙa. Ƙur'ani dai ka rinƙa karanta shi a cikin waƙa, wannan bai inganta ba. Wa ma allamnahu shi'ira wa ma yanbaghi la. Gashi ya ɗauki Ƙur'ani ƙul huwallahu gabaki ɗaya ya karanta ta a cikin waƙa, kuma daga jin Hausansa ka san wannan daidai gwargwado ya san addinin Musulunci, kuma daidai gwargwado ya san Alƙur'ani. Tun daga shi ya karanta Ƙur'ani ƙul huwallahu babu lahanul ƙauli, babu wani irin gargada tare da shi a bakinsa. To saƙo ne zuwa ga sauran 'yan uwanmu a Hausawa, Kiristoci da kuma wannan bawan Allah da ya zo yi wannan waƙa yana Isa Almasihu ɗan Allah. Wannan kalma ta Isa Almasihu ɗan Allah ta mana girma da yawa. Domin idan muka yi shiru a sukuti rida muka ji muka bari, to mu mun yadda kenan. Duk da a wurin Kiristoci Isa Almasihu ɗan Allah ne, a wurin Yahudawa kuma Uzairu ɗan Allah ne. To mu kuma a wurin Musulmai Isa Almasihu ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Eh, akwai ayoyi a cikin Alƙur'ani, aya 25, ma'ana aya Isa ya zo a cikin Alƙur'ani, ko kuma in ce ya zo a cikin ayoyi 25. Mabambantan ayoyi 25 za ka samu inda aka ambaci Isa. Amma ya zo da Masihu ko ya zo da Ruhu, wayannan suna nan da yawa burjub a cikin Alƙur'ani. Amma ba wai ina nufin adadin inda ya zo a Ƙur'ani guda 25 ba ne, amma ya zo Isa Isa a cikin ayoya guda 25. Aya ta farko ita ce ayar Suratul Baqara. Allah yana gaya mana walaqad atayna Musa alkitaba, sai ce wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli, sai ce wa atayna Isa ibn Maryam albayyinati. Walaqad atayna Musa alkitaba, Allah ya ce mun ba Annabi Musa littafi. Annabi Musa annabin Allah ne, yadda Annabi Isa yake annabin Allah. Allah ya ce mun ba shi littafi, littafinsa shine at-Taura. Wa qaffayna min ba'dihi bir rusuli, bayan Musa mun bi bayansa da manzanni. Akwai manzanni da suka zo bayan Annabi Musa, ga Annabi Isa shi ma ya zo bayan Annabi Musa ne. Sai ce wa ataina Isa da Maryam albayyinati, mun ba Annabi Isa bayyinati, su ne mu'jizozi. Yakan tayar da matacce, makaho yakan sa hannunsa ya taɓa idanunsa. Annabi Isa, all the miracle na Annabi Isa mun yadda da shi, kuma Ƙur'ani ya gaya mana dukkan mu'jizozin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Sannan idan ka je cikin Suratu Ali Imran aya ta 59 daidai, zaka ji inda Allah yake cewa inna masala Isa inda Allah ka masala Adam. Misalin Isa a wurin Allah kamar misalin Annabi Adamu ne. Khalaqahu min turabin, Allah ya halicci Annabi Adamu daga ƙasa, sun maƙala lahu kun fayakun, sannan ya ce masa kasance, sai ya kasance. Isa mu a wurin mu musulmi ba Allah ba ne, ba ɗan Allah ba ne, bawan Allah ne. Allah yana da iko ya halicci halittarsa yadda Allah ya halicci Annabi Isa babu uba, amma akwai uwa, ita ce Maryamu. Haka Allah nan dai shine mai iko ya halicci Annabi Adamu babu uwa babu uba, sannan kuma Allah cikin ikonsa ya halicci Hawwa'u da uwa babu uba. To yadda Allah ya halicci Annabi Adamu, irin wannan ikon nasa ya amfani da shi ya halicci Annabi Isa. Saboda haka ba abin mamaki ba ne idan an samu Annabi Isa babu uba, bai kamata kuma a ce mai ɗan Allah ba, ba Allah ba, ba ɗan Allah ba ne. Domin da kansa Isa Almasihu yana faɗa, yana cewa a cikin Bible, "Indeed, I am the servant of God." Annabi Isa yana cewa ku sani ni bawan Allah ne, kamar yadda zuwa cikin Alƙur'ani a cikin Suratu Maryama, Annabi Isa alaihi salatu wassalam yana cewa inni Abdullahi atani alkitaba wa ja'alani nabiyya wa ja'alani mubarakan aina ma kuntu wa ausani bis salati waz zakati ma dumtu hayya. Annabi Isa yake cewa inni Abdullahi, ni bawan Allah ne. Bai ce ni ibnullahi ba ne, a'a. Yace inni Abdullahi atani alkitaba, Allah ya bani littafi, wa ja'alani nabiyya, ya sanya ni annabi. Wani littafi Allah ya ba shine Injila, shine su Kiristoci suke cewa the Holy Bible. Ba ma kokonto, ba ma ja, shi littafin Bible littafi ne na Allah, kuma an Annabi Isa shi aka saukarwa. Waje alani mubarakan, Annabi Isa ya ce Allah ya sanya ni mai albarka ne, aina ma kuntu, duk inda na kasance. Sai ce wa ausani bis salati, Allah ya mun wasiya da in rinƙa yin sallah, wa zakati, da zakka, ma dumtu hayya, matuƙar ina raye. Wannan ita ce ibadata. Wato Annabi Isa bawan Allah ne, kuma ibadarsa ibada ne na menene? Na sallah. Idan mun shigo cikin Suratu Ali Imrana Allah yana gaya mana: iz qalatil mala'ikatu ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki bi kalmatin minhu ismuhu al-masihu Isa ibn Maryama wajihan fid dunya wal akhirah, sai ya ce wa minal muqarrabin. Allah ya ce ka tuna ya Rasulullah lokacin da mala'iku suka ce ya Maryamu inna Allaha yubashshiruki, Allah yana miki bishara, bi kalmatin minhu, da kalma daga gare shi, ismuhul masihu, sunan shi mai shafaffiyan albarka, Isa ibn Maryama, shine Isa dan Maryam, wajihan fid dunya, annabi ne a duniya, mai alfarma ne a duniya, wal akhirati, hakan nan kuma mai alfarma ne a lahira, kuma annabin Allah ne, wa minal muqarrabina, yana daga cikin makusantana, inji Allah. Allah sai ya ce wa annabi Isa, ya kira shi da menene? Kalmatin minhu, kuma ya kira shi da ainihin makusantansa, amma Allah bai ce ɗana ba ne. Sannan har mun duba cikin suratu Ali Imrana, Allah yana gaya mana aya ta 52: falamma ahassa Isa minhumul kufra qala man ansari ila Allah qala al hawariyuna nanu ansarullah amanna billahi, sai ya ce washhad bi anna muslimuna. Hatta mabiya annabi Isa ana kiransu ansar, ana kiransu hawariyuna. Allah ya gaya mana a lokacin da annabi Isa ya gano kafirci daga gare su, falamma ahassa Isa minhumul kufra, lokacin da annabi Isa ya gano kafirci daga gare su, kala sai ya ce man ansari ilallah, wa zai taimake ni a cikin addinin Allah? Qala hawariyuna, sai hawariyawa jama'an annabi Isa sai suka ce nanu ansarullah, mu za mu taimaka wa addinin Allah. Sai suka ce amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa shahad, muna so ka shaida ya Isa, bi anna muslimuna, mu musulmai ne. Ashe mabiya annabi Isa musulmi ne, sannan mabiyansa su ma menene? Su ma musulmai ne. Sannan annabi Isa bai mutu ba, Allah ya yi sama da annabi Isa kuma zai dawo da shi. Domin Allah ya gaya mana a cikin suratu Ali Imran aya ta 55: iz qala Allah ya Isa inni mutawaffika wa rafi'uka ilayya wa mudahhiruka min allazina kafaru, sai ya ce wa ja'ilul ladzina tabauka fawqa allazina kafaru ila yawmil qiyama. Allah ya ce ya kai Isa, inni mutawaffika, ni zan ɗauke ka, zan ɗauke ka, ma'ana zan kashe ka, amma lokacin mutuwar ba ta yi ba, lalle zaka mutu. Sannan wa rafi'uka ilayya, zan ɗauke ka in kawo ka inda nake, zan kai ka sama. Wa mudahhiruka, sannan zan tsarkake ka min allazina kafaru, ga wanda suka kafirce ma Allah. Kenan addinin Annabi Isa ba addinin kafirci ba ne, addini ne na musulunci. Wa ja'ilul ladzina tabauka, kuma zan sanya wanda suka bi ka, wanda suka bi addinin ka, fawqal ladzina kafaru, suna sama da kafirai, ila yawmil qiyama, har izuwa ranan tashin alkiyama. Summa ilayya marji'ukum, sannan makomanku izuwa gare ni ne, fa ahkum bainakum, zan yi hukunci a tsakaninku, fi ma kuntum fi taktalifuna, cikin abin da kuke saɓani a tsakani. Sannan har ila yau Allah subhanahu wata'ala ya gaya mana cewa annabi Isa ya yi sama da shi kuma zai dawo da shi. Sayatul masihu war rijalu rijaluhu bidinil imam al-hashimi yatadayyanu. Kuma annabi Isa zai dawo, hadisai ingantattu, ruwayan Bukhari da Muslim, Ibn Majah, Tirmidhi, Abu Dawud da Nisa'i sun rawaito cewa daga annabi, lallai annabi Isa zai dawo. Idan ya dawo kuma zai tashi a cikin addinin annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lokacin da Yahudawa suka zo kashe annabi Isa, sai Allah ya canza fuskan annabi Isa da ɗaya daga cikinsu, sai suka yi ƙoƙarin kashe shi, sai suke tunanin sun kashe annabi Isa. Sai Allah tabaraka wa ta'ala yake gaya mana wa ma qataluhu, ba su kashe annabi Isa ba, wa ma salabuhu, ba su yi crossing annabi Isa ba. An gane ku? Wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum, sai dai an kamanta musu fuskan ɗaya daga cikin su ne, sai suke ganin kaman annabi Isa ne suka kashe. Wa innal ladzina ikhtalafu fihi, lalle abin da suke kokonto a cikin sa, sai Allah ya ce lafi shakkin minhu, lalle suna cikin kokonto a cikin wannan abu. Malahum bihi min ilimin, ba su da ilimin cewa sun kashe annabi Isa, su kansu suna da saɓani. Bal ittiba azzan, ba haka ba, suna bibiyan zato ne. Sai Allah ya ce wa maqataluhu yaqina, ba su kashe annabi Isa, ba su da yaƙinin kashe annabi Isa. Bar rafa'ahu Allahu ilayhi, ba haka ba, Allah ya daga annabi Isa ya yi sama da shi, kuma annabi Isa zai dawo. Wa qaulihim inna qatalnal masiha Isa ibn Maryam rasulullah, kamar yadda suke faɗa suke cewa mun kashe Isa ɗan Maryamu wanda yake ma'aikin Allah ne. Sai Allah ya ce wa ma qataluhu wa ma salabuhu walakin shubbiha lahum wa innal ladzina ikhtalafu fihi lafi shakkin minhum ma lahum bihi min ilmin illa ittiba'a dhann wa ma qataluhu yaqina. Sannan har ila yau Allah yana magana, yana maganantar da su ainihin Kiristoci, inda yake cewa ya ahlul kitabi, ya ku Yahudu da Nasara, la tagalu fi dinikum, kada ku rinka zurfafawa a addininku, wala taqulu ala Allahi illa alhaq, kada ku rinka faɗa wa magana akan, ku ɗaura magana akan Allah sai dai maganan gaskiya.
Ya ku Kiristoci, Allah ya ce mu gaya muku a cikin Ƙur'ani, Ƙur'ani na gaya muku, ya ce innamal masihu Isa bin Maryama rasulullah. Lalle mai shafaffiyan albarka Isa ɗan Maryama rasulullah, annabin Allah ne. Wallahi ba ɗan Allah ba ne, annabi ne na Allah. Eh, Allah ya gaya mana wa kalimatuhu alqaha, kalmar Allah ce ya jefa ta ila Maryama, zuwa Maryamu, wa ruhun minhu, kuma ruhi ne, numfashi ne na Allah annabi Isa, amma ba ɗan Allah ba ne. Fa aminu billahi, ku yi imani da Allah, wa rusulihi, da manzannin Allah, wala taqulu salasa, kada ku ce Allah uku ne. Allah yana gaya mana, Qur'ani na gaya muku ya ku Kiristoci, wannan maganan da ku ake fa. Wannan maganan ba wai ana gaya wa musulmai ba ne, Kiristoci, Qur'anin mu ne yake gaya muku magana da tattausan lafazi, babu zagi, babu cin mutunci. Yace wala taqulu salasa, kada ku ce Allah uku ne. In tahau ko in tahu, ku bar cewa Allah uku ne, khairan lakum, shine mafi alkhairi a gare ku. Me ma'anan Allah uku? Shine Trinities: God the Father, God the Mother and God the Holy Spirit. An gane ko? To kar ku ce Allah uku ne. Da Maryamu da Isa duka bayan Allah ne, Allah ɗaya ne. An gane ko? Innamallahu ilahun wahidun. Allah ya ce ku sani ya ko Kiristoci, wallahi Allah ɗaya ne. Subhanahu, Allah ya tsarkaka, an yakuna lahu waladun, a ce Allah yana da ɗa. An gane ko? Lahu ma fi samawati, duk abin da ya gani na sammai da ƙasai na mallakan Allah ne, wa ma fil ardi, da abin da ke ƙasai, wa kafa billahi wakila, Allah ya isa abin dogaro. Sannan idan ka tafi cikin suratul Ma'ida aya ta 46, zaka ji inda Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa wa qaffaina ala asarihim bi Isa ibn Maryama. Mun bibiye bayan annabawa, bayan sun wuce sai muka kawo Isa dan Maryamu, musaddiqan lima bayna yadayhi. Annabi Isa dan Maryamu yana gazgata abin da ke nan gaba gare shi, minat taurati, da ya zo bai karyata at-taura ba, ya gazgata at-taura. An gane ko? Wa atainahu al-injil, Allah ce sai muka bashi Bible. Sai muka bashi menene? Bible. Muka bashi Injila. Fi hudan, a cikin Bible wanda ba a caccanza ba, a cikin shi akwai shiriya, wa nurin, akwai haske, wa musaddiqan lima bayna dai, shi ma ainihin Bible yana gazgata abin da ke nan gaba gare shi, min at-taurati, na daga at-taura, wa hudan, kuma shiriya ne, wa mau'izatun, kuma wa'azi ne, lil muttaqina, ga masu tsoron Allah. Sai Qur'ani yake ƙara bayani a cikin suratul Ma'ida aya ta 78, inda Allah yake cewa lu'inal ladzina kafaru min bani Isra'ila, an tsine mu wanda suka zama kafirai daga cikin banu Isra'ila, ala lisani Dawuda, a bisa halcan annabi da Dawuda, wa Isa ibn Maryam, haka Isa dan Maryamu ya tsine wa kafirai. Wato shi kanshi Isa dan Maryamu ya la'ance wanda ya zauna akan addinin kafirci, ko kuma wanda ya zauna akan addinin da ba addinin da yake yi ba, shine addinin musulunci. Annabi Isa har ya koma ga Allah ibada shi sallah ne. Ya ku Kiristoci, kun sani in aka je Jerusalem sai kun yi alwala irin tamu ta musulmai, sannan sai an yi sallah raka'a biyu irin tamu kamun a shiga. To irin wannan alwalan da ake a Jerusalem da irin sallan da ake shine irin ainihin addinin Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Har yanzu idan mun tafi cikin suratul Ma'ida, zaka ji inda Allah ke faɗa aya ta 110 daidai, iz qala Allah ya Isa ibn Maryama uzkur ni'imati alayka, ya kai Isa dan Maryam, ka tuna ni'imar da muka yi a gare ka, wa ala walidatika, da ni'imar da muka ma mahaifiyarka, iz ayyatuka bi ruhil qudsi, lokacin da muka ƙarfafa ka da ruhin numfashi, tukallimun nasa fil madi wa kahala, kana magana da mutane kana tsimman goyo, kana kan kiradil, muka yi maka baiwa kana magana da mutane a cikin kana ɗan jariri, wa kahala, haka lokacin da ka kai shekarun annabta. Wa iz allamtukal kitaba, ka tuna ya kai Isa dan Maryamu sanda na koyar da kai littafin Injila, na sanar da kai attaura, wal hikimata, na sanar da kai hikima, wat Taurata, na sanar da kai attaura, wal injila, na sanar da kai injila. Wa istakaluku min ad-dini, ya Isa dan Maryamu, ka tuna Allah na gaya maka kaiwa cewa kai bawansa ne fa lokacin da kake halitta daga ainihin tumbu yumbu ƙasa, ka hay'ati ɗaya, ka yi shi kamar tsuntsu, bi izini. Ai wannan abin duk da kake kana da izini na ne. Ya ko Kiristoci, kun ji Isa ya tayar da matacce ko ya haɗa tsuntsu na ƙasa na laka ya ce mai zo mai rai, ba wai shi ke da wannan ikon da wannan fawon ba, a'a, bi izini Allah ya ce da izini na ne. Fatamfaku fiha, sai ka hura mai numfashi, ka hura mai rai, fatakunu ɗairan, sai ya ga wannan taɓo ya zama ainihin menene? Tsuntsu. Allah ya ce bi izini, da izini na ne. To saboda haka yan uwana, mai tabbatar muku da cewa ga lokaci yana ta hararan mu, kuma ga bayani ya ɗauko. Wannan shine kashi na ɗaya, ku yi mana afuwa. Wannan wasu yan uwanmu ne Hausawa Wanda suka zo da wata kalma da ta yi mana girma. Wannan kalman gaskiya ta mana girma, ba za mu iya ɗauka ba. Isa Almasihu ɗan Allah. Sannan a cikin wannan waƙa tasu sun karanto Ƙur'anin mu, sun sama Ƙur'ani kiɗa. Bai inganta ba, mu hana ku yi addinin ku ba, amma muna kira ga Kiristoci, dan Allah duk sanda za ku yi waƙa ko abin da ya kamata ku daina ɗauko ayoyin Alƙur'ani kuna sanyawa. In kuka lura, muna waƙoƙin mu na addini, ba ma ɗauko ayoyin Bible muna sawa a cikin littattafai, a cikin waƙoƙin mu na addini. Hakan zai iya kawo tashin hankali, hakan zai iya kawo rigima, kuma mu muna buƙatan a yi zaman lafiya. Babu laifi kuma dukkan Kiristan da ya ga dama ya zo ya tallata addininsa a duk inda ya ga dama, ba mai ce mai dan me. Haka kai ma musulmi duk inda kake babu laifi ka tallata addininka. Saboda haka ni mai ɓaro ta ina kira ga Kiristocin Najeriya da wajen Najeriya wanda Allah ya ba su iko, ina kira ku zo ku shiga addinin Musulunci. Domin shi addinin Musulunci shine addinin da Annabi Isa ya yi, shine addinin da Maryamu maman Annabi Isa ta yi, shine addinin da ainihin Imrana ya yi, shine addinin da Annabi Zakariya ya yi, sannan shine addinin da ainihin sauran annabawa ma suka yi. Muna kira zuwa gare ku, ku zo ku shiga addinin Musulunci. Wannan ba laifi ba ne in ka tallata addininka. Sannan kai ma wannan ainihin mawaƙi, muna kira zuwa gare ka, ka bibiya Ƙur'ani da kyau, kuma ka bibiya tarihin Annabi Isa da kyau. Lallai lallai Annabi Isa bawan Allah ne, musulmi ne, kuma addinin Musulunci ya wafati. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.